Ina ne asali inda za mu tashi a fassara? Na'am. Ya ka to shi ke kan na dama ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana ta Litinin, ranar da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada da sauran ayyukan da ya yi wa musulunci. Sauran malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. Mu'assisi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, Sheikh Ismail Idris, ya yi nasa, shi ma ya koma ga Allah. Allah ya sanya masa aikinsa a mizanin lada. Jagoran wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya taimake shi da shi da dukkan ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da hikima da basira da Allah ya ba su, masu taimakawa da ƙarfi da matsayi da Allah ya ba su. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya haɗa mu aljanna ta firdausi da rahamarsa. Allah ya hana mu lalacewa, ya hana zuriyar mu lalacewa. Allah ya ba mu ikon yi don Allah. Jama'ar musulmi, muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi ta aya ta 37 zuwa da 8. Mun karanta inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tunatar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba daidai suke da sauran mata ba. Saboda me? Saboda Qur'ani yana sauka a cikin ɗakinsu, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahayi zai sauka, har suna siffanta mana irin yadda wahayi yake sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tare da shi. Saboda haka idan suka yi aikin lada, Allah zai ninka musu ladan. Idan sun yi zunubi, Allah zai ninka musu zunubi. Saboda me? Saboda matsayin da Allah ya ba su. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana musulmai maza da mata, muminai maza da mata, masu kankan da kai maza da mata, masu azumi maza da mata, masu tsoron Allah maza da mata, masu sadaka maza da mata, masu kiyaye farjojinsu maza da mata. Allah ya yi musu tanadi na wata irin gafara da kuma wani irin lada na karimci. Allah ya ba mu wannan lada.
Amin.
Amma fa a sani, duk waɗannan abubuwa da Allah ya ambata za a ba da lada na karimci, Sai an yi su don Allah, kuma sai an yi su bisa dacewa da sunna. In ba haka ba, ba za a samu wannan garaɓasan lada ba. To za mu ci gaba da yardar Allah. Kama kana baitun nabi, shine kama kana baitun nabi sallallahu alaihi wasallam mawdi'a tajriba, kamar yadda ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wurin jarrabawa. Saboda me? Daga nan aka faru. Da an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye dokokin Allah ab ta fari, to haka ya kamata kowa ya kwaikwaya. Idan ya nisanci miyagun ayyuka ab ta fari, haka ya kamata kowa ya kwaikwaya. Wa zatuhu sharifa min babi aula. To zatin safa mai daraja, ma'ana shi kansa, shi kashin kansa, karan kansa shine zatu. To min babi aula, shi ya fi cancanta da a yi koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa awwalul muslimina, shine farkon musulmi. Taqaddama fi awwali hadhihi sura anna Allah ta'ala mana'a tabanni. A farkon suran nan Allah ya hana mai da ɗan wani naka. Bi qaulihi wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum. Ni da na san mun yi gunna. Idan ana maimaitawa ne, amma na san wannan kalmar na faɗe ta. Fa huwa amrun maqbulun fi kulli mujtama'in. Wannan al'amari ne karɓaɓɓe a kowace al'umma. Ba wanda zai so ya haifi ɗa sannan wani ya ce ɗansa ne. Ko za ka so kai in ɗan naka ne wani ya ce nasa ne? To ko a ina wannan magana karɓaɓɓiya ce, ko ba haka ba? Fala ya kafi fi man'ihi alkalamu. To a hana shi tabanni magana ba ta isa, sai an yi aiki. Illa idan dhamma ilaihi fi'lun, sai dai idan wato aiki ya tattaru tare da kauli ɗin. Faddarsul amali ashaddu ta'athiran min ash-shafahi. Darasi a aikace, an shari'a nan. Darasi a aikace. Qur'ani ka biyo baya ko mu? Hatta shine ɗayan biyu. Mamaki. Ai ba da ba za ka zo ba. Ai ba kyau, ai haramun ne. Ha? Shi yasa ake so a koya wa 'ya'ya tun suna ƙanana maganarsu ta zama ta wato sun kwaikwaya a bakin babansu ko mamansu. Aiki, cin abinci, a sa su su ci tare. Abinda muka ɓata 'ya'ya yanzu, kowa da filet ɗinsa. Bature, mun zama turawan ƙarya. Maimakon wallahi mu sa su yi ciyayya ɗin nan a haɗe, suna faɗa, suna ce ka cinye miya, ka ɗebe miya, ka ɗauke nama. Kuna kallon su su ci da dama, kowa ya ci gabansa. Wallahi zumunci ƙaruwa yake yi. Wallahi mu ba haka aka yi mana ba. Yadda aka yi mana kenan, ciyayya ake yi. Wallahi ba a raba mana kwano. Yaro ya tashi yana zumunci, iya son ƙaninsa, ƙaninsa na girmama shi. Haka muka tashi.
Ƙarshe ma an ya kare a bawa ƙarami ya suɗe.
Ya suɗe kwanon, sai a ce ƙarami ya suɗe kwano. Haka ake yi. Amma rayuwar turawa, kowa da filet. Mu je mu ga Laraba ba su sake wannan ɗabi'a ba, masu zuwa Maka suna gani. Katon tire, in shinkafa ce a juye ta, a zuba naman a kai. Kowa ya kai hannu ya ci. Yanzu abin da muka karanta ɗin nan na Jabir, Ibn Abdullah, wanda ana tona rami ya ga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗamfare, da ya zo gida bai samu komai ba sai ɗan akuya da ƴar wata abin nan ne sha'ir sa'i ɗaya, amma aka dafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kira mutane duka, sai ce na shiga uku, abu ɗan kaɗan annabi ya kira mutanen duka, ya zan yi? Da aka sa hannu ana ci sai da kowa ya koshi, sai su da suka bari. Mun karanta a nan albarkacin haɗuwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin mutum biyu zai isa mutum huɗu. Haka albarkacin da Allah zai sa. Haka ake so. To da yake ba hanawa aka yi ba, kwa iya ci ku kaɗai, kwa iya ci jami'an. Wala junaha alaikum an ta'kulu jami'an aw ashtata. Ba hana ba, amma kasancewa ci a haɗan shi ya fi lada kuma shi ya fi albarka. Allah taimake mu. Ittafaqa ka uttufika anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama tabanna Zaid ibn Haritha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da Zaid ibn Haritha ɗansa kafin a hana. Fil jahiliya, a jahiliya. Wa khadaba lahu binta ammihi, ya nema masa auren ƴar baffansa Zainaba binta Jahash, Zainab binta Jahash binta Umayya binta Abdul Muttalib. Fakarihathu, sai ta ce ita ba sa son sa. A kawai bawan da aka yanta za a bani. Wa akhuha Abdullahi karihahu aidan. Dan uwanta ma Abdullahi ce kai ba ma san wannan bawan da aka yanta. Ina fata an gane. Walakinnahuma radiya bizawaj bi hukm al-islam. Amma daga baya da aka yi musu bayanin shi musulunci baya zaɓe, addinin kawai ake dubawa, sai suka yarda da ita da yayin nata. Wa irda'an lin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kuma su yardar da annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake so su yarda da shi. Kama qatadatil ayatul mutaqaddima, kamar da aya da ta gabata ta yi mana bayani. Wa ma kana lil mu'minin idza wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai dacewa da mumini namiji ko mace Allah da manzonsa su hukunta hukunci kuma ya zama suna da zaɓi a cikin al'amarinsu. Bai dacewa. Ina fata an gane. Falamma abtala Allahu tabanni, yayin da Allah ya ɓata tabanni mai da ɗan wani naka, ukhtubira annabi sallallahu alaihi wasallama bi anna Zaidan, ko ukhbira annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka biya annabi sallallahu alaihi wasallama labari bi anna Zaidan sayutalliqu Zainab. To wata jarabawa, Zaidu zai saki Zainab. Fa iza tallaqaha Zaidun, idan Zaidu ya sake ta, fa innahu yuzawwijuha lin nabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai aurar da ita ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wali ba sadaki. Bidhalika shari'atuhu al-muhkama, ko li bayyana bidhalika shari'atuhu al-muhkama, don Allah ya bayani shari'arsa mai hikima, kama haka ta'ala zalika bi qawlihi. Muje.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس.
To. Na'am.
والله أحق أن تخشاه.
To.
وكان أمر الله مفعولا.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh taqulu, a yayin da kake cewa ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, Kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi, kake cewa ga wanda Allah ya masa ni'ima bil Islami, Allah ya bashi musulunci, shine Zaidu, wa an'amta alaihi, kuma kai ma kai masa ni'ima bil itaq, ka yanta shi. Wa huwa Zaid ibn Haritha, shine Zaid dan Haritha, kana min sabil jahiliya, ya kasance daga cikin wanda aka kame shi a yaƙi a zamanin jahiliya.
Na'am.
Fasharahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qabla al-bi'thati wa a'taqahu wa tabannahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya saye shi a jahiliya sai ya yanta shi. Da ya yanta shi sai ya ce ka zama ɗana.
Na'am.
Ba hana yin hakan ba a lokacin.
Na'am.
Sai ya ce kake ce masa amsik alaika zaujaka, kake ce masa ya riƙe matarsa. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ce zai ya riƙe matarsa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wattaqillaha, kuma ka yi tsoron Allah fi amri dalaqiha, cikin kar ka sake ta.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin damuwar ɗansa ya saki mata ya aura.
Na'am. Na'am.
Ya ce kar ka sake ta, ka ji tsoron Allah, kar ka sake ta.
Na'am.
Muna ji?
Na'am.
Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, kuma kana ɓoye abin da Allah yake bayyanar da shi a fili, kai kana ɓoye shi a zuciyarka.
Allahu akbar. Na'am.
Shine Allah ya sanar da shi cewa zai auri Zainab matar Zaidu in ya sake ta ta yi idda.
Na'am. Na'am.
Amma yana jin damuwar wannan saboda kallon mutane.
Na'am.
Bai san haka ɗin laifi ba ne.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wa takhsha nas, ko ba shi ba ne? Eh, mallahu mubdi muzhiruhu wa huwa amruka bi tazawwujha idza talaqaha Zaidun, shine umarin da Allah yake maka cewa zaka aure ta in Zaidi ya sake ta.
Na'am.
Li yubtila bihi al'adati jahiliyata, don Allah ya bata al'adar jahiliya a aikace ba da magana ba.
Na'am. Na'am.
Ta mai da dan wani naka a aikace.
Na'am.
Wa takhsha nas, kana tsoron mutane ya Rasulullah, an yaqulu tazawwaja zawjata ibnihi, dan kar su riƙa cewa ya auri matar ɗansa.
Na'am.
Tunda a wancan lokacin ba a hana ba, ai dole ya damu.
Dole.
Tunda ɗansa ne, ana ce Zaid ibn Muhammad, a ce ya auri matarsa, tunda ba a auren matar ɗa kamar yadda ba a auren matar uba.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Amma uba mahaifi ko kuma uban uba, banda baffa.
Na'am.
Sai dai a bar halal don kunya. Akan bar halal don kunya da zaman lafiya.
Na'am.
Amma ba wanda zai ja maka aya ko hadisi ya haramta maka wannan. Kamar mutum ya auri matar malaminsa da ya sake su, yana koya masa karatu.
Na'am.
Yana koya ma karatu, ya saki mata, sai ka aure ta. Kaga aya nan ba aya ko hadisi da ya hana maka, amma kuma zai iya ɓata zamantakewa. To tunda zai iya ɓata zamantakewa, to a bari. Ko matar limaminka.
Na'am.
Eh, ko liman ya saki mata, ladan ya aura. Wai Wai wata ran yi haka, liman ya ce a daidaita sahu.
A daidaita sahu. Na'am.
Ya ce a sahun ba ku kuke bata shi ba. Cewa daidaita.
Liman da ke bata sahu.
Yake bata sahu wala ya
Na'am. An gamu.
Da kun ga sau da yawa abubuwa ba haramta shi ake ba ƙarara, amma neman maslaha ta zamantakewa sai a guje shi. Daga cikin matsalolin da suka ɗan haddasa fitina a Bauchi a shekarun baya, akwai wannan a ciki.
Na'am. Lallai.
Mutum ne yana karantar da mata a makarantar mata, Kuma ya zamanto idan sun yi saɓani da mijinta, gunsa suke zuwa, shine malam, shine mai musu sulhu. Da abu ya ƙare, miji ya saki mata, kawai sai malam ya aure.
Kaga dole a samu matsala.
Ya ce kuma a kawo masa aya ko hadisi da ya haramta masa. Kaga ba za ka samu ba. To amma wallahi ya yi sanadin matsala. Wa zai sake kawo matarsa makarantar? Inda dai in ta ɓaci kai ne, wataƙila za ka iya ɓatawa don ka aura. Za a yi ta zaton haka.
Sosai.
Wallahi na daga cikin abin da ya kawo matsala, zafin kai a addini ba kyau.
Sosai ma.
Maslahan nan wallahi tana da muhimmanci. In ba haka ba, in ka ce sai da aya da hadisi, ba sai ka yi ta haɗa abubuwan da za su jawo yaƙi ma, saboda ɓata zamantakewa da ka yi.
Amma shi wannan malamin ya yi nadama ai daga baya.
To shi ne. A malamin nan ya samu matsala fa.
Ya samu matsala, ya yi nadama.
Ya samu matsala, ya samu matsala. Saboda haka matsalarsa ta yi sanadin abubuwa munana da yawa.
Sosai ma.
Saboda haka malam a Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa da rahama, tara malamai ya ce, to don Allah ku rufa mana asiri, muna renon mutane, muna sun yadda mu karantar da su, mu karantar da matansu. Idan muka fara irin wannan, to za a tarwatsa makarantar mata.
Haka ne.
Wasu suka ji, wasu suka ki. Dama haka ne.
Haka ne.
Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Masha Allah.
Ba tilas dama, ba za ka iya tilastawa ba. Lasta alaihim bi musaytir. Na'am.
Na'am.
Sai ya ce ina ne?
Wallahu a'lam.
Wallahu ahaqqu an takhshahu. Alhalin Allah shine mafi cancantar ka ji tsoronsa ba mutane ba. Fi kulli shay'in, a cikin kowane abu.
Na'am.
Wa tazawwujuha innama huwa min wazifati tablighi lin-nas ma amaraka Allah bi iblaghihi.
Na'am.
Ai ka auri Zainab ɗin nan yana cikin abin da Allah ya ce ka isar wa mutane su gane cewa ba ɗanka ba ne, cewa an hana tabanni. Saboda haka wannan ma karatu ne za a isar wa mutane don su gane su ɗauka.
Na'am.
Faɗallaqaha Zaidun wanqadat iddatuha fazawwajahu Allahu iyyaha kama haka fi qawlihi ta'ala.
Na'am.
Shikenan Zaid ya sake ta, ta ƙara idda, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗaura masa aure da ita.
Na'am.
Allah ne ya ɗaura auren.
Na'am.
Shine ya ce falamma qada Zaidun minha waqaran, yayin da Zaid ya gama bukatarsa ta zama da ita, zawwajnaka ha, muka aurar maka da ita, fadakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi tajdid aqdin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga daki da ita ba tare da an sake daura aure ba. Wannan zawwajnaka haɗin ya isa.
Na'am.
Aiki sai Allah.
Ya yi.
Wala bi taqriri ko taqriri sadaqin, kuma babu tabbatar da sadaki. Ai mu a wurin mu aure wala shay'in mimma yakunu shar'an fi huquqina, babu wani abu da ya zama sharadi a aure a gare mu, mu ba a yi ba. Wa mashru'an lana, kuma da abin da aka shar'anta mana. Wa hadha min khususiyatihi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana cikin khususiyya, keɓantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da waɗannan annabawan Allah. Allah ya keɓance su da abubuwa, daga ciki akwai wannan. Ba wani wanda zai zo yanzu ya ce shi ma Allah ya ɗaura masa aure da wata mata, kamar yadda ba zai mata fiye da huɗu ba.
Na'am.
Ba kuma ba zai ce Allah ya ɗaura masa aure da wata mata ba.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Yana cikin kususiya. Mu aure a wurinmu yanzu baya yiwuwa sai da wali. Waye wali? Uban ƴa ko wanda uban ƴa ya wakilta.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan sai da mai karɓa, wanda zai ce na karɓi auren in nasa ne, In na auren wani ne ya ce na karɓa masa. Kaga kenan ga mai bayarwa da aure, ga mai karɓar aure.
Na'am.
Biyu kenan.
Na'am.
Sannan sai an samu sadaki. Idan aka yi aure babu sadaki, an sarayar da sadaki, babu aure. A ce ai auren nan dai ba sadaki jama'a, to bai yi ba.
Na'am.
Saboda haka dole aure sai da sadaki. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Ku ba wa mata sadakinsu, kyauta ce daga Allah. Ina fata an gane. Sa'an nan a samu shaidu. Amma sadakin da za a ce nan gaba a bayar, kaza ne bashi a biya.
Na'am.
To in dai ba a sa lokacin biyan bashin ya wuce tsawon rayuwar ma'auran ba.
Na'am.
Kamar ɗan shekara 50 a zo zai yi aure, a ce to sadaki dai bashi nan da shekara 50 a biya, ba za a yadda ba.
Shi kenan. Na'am.
Kuna ji jama'a? Ba wai don ba a shekara 100 ba, saboda a amaru ummati ma baina 60 wa 70, qalla man yujawizuhun.
Na'am.
Amaru ummati, rayuwar al'ummata, average na rayuwar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 wa 70, tsakanin 60 da 70.
Na'am.
Akwai wanda zai kasa, akwai wanda zai wuce.
Na'am.
Amma average nan ne 60 da 70. Ta jama'a, ina wanda suka wuce 60? Ta to mu shirya, a shirya jama'a. Su daga hannuwar suka wuce 60. Kai ma ka wuce wani Abdullahi? Allah.
Ka wuce 60?
Na 1958 aka haife ni.
A 60 kenan.
Shikenan.
Eh.
Na tabbas.
To kar saura su ce su kan banda su, wa ya faɗa maka? Yawa, a wani wanda ya san ranar da zai tafi. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
Na'am.
Shike. Allah taimake mu. To sannan a samu bayan sadaki a samu siga.
Na'am.
Menene siga? Lafazin da yake nuna zama na dawwama tsakanin miji da mata. Ba a yin auren shekara.
Na'am.
A ce nan da shekara an kare auren, ko nan da wata, ko nan da kwana kaza. A sunna babu aure wanda za a kayyade masa lokaci, bai yi ba. Babu mutu'a, auren mutu'a.
Na'am.
Ina ji ko baka ji?
Na'am.
Saboda haka idan aka zo aka ce na aurar maka ɗiyata wance, ko wacce nake wakilci wance, ko walicci, mai karɓar aure in nasa ne ya ce na karɓa, in na wani ne ya ce na karɓa masa, a ambaci sadaki, jama'a su shaida.
Na'am.
Ƙaranci shaidu adalai biyu. In aka samu mutum huɗu, da mai ba da aure da mai karɓa da mutum biyu don shaida, aure ya yi.
Na'am.
Kuma bisa kaddarawa, ko da ba shaidun ma, ko da ba sadakin ma, sai daga baya, don ana yin nikahu tafwid, aure a miƙa biyan sadaki ga mijin, daga baya ya yanka kuma ya bayar. Saboda haka da za a samu mutum biyu, da mai aurarwa da mai karɓa, na aurar maka da diyata akan ko kaza, ko ma bai a faɗi sadakin ba, mai karɓar aure ce na karɓa, to aure yayi. Yanzu abin da ake nema ya yanka sadaki kuma a faɗa wa shaidu, ko a ina suke aje a nemo su a faɗa musu, amma auren yayi, ba sai an sake faɗa ba. Siga ke.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Shine wasu in sun zo ba da aure sai ce na baka. To in kalmar bayarwa ce ya jama'a, ba na aurar maka ba. Abin da aka fi so, na aurar maka da wance na akan sadaki kaza. To idan za ka ce na baka, to sai ka sa sadaki a gaban, don ya fita daga cewa kyauta ce. Ba a kyautar mutum.
Na'am.
Ɗa ba a kyautar sai bawa. Saboda haka Imamu Khalil a Mukhtasar ya ce, wa fi wahabtu bi sadaqin. Wa fi wahabtu bi sadaqin. In dai har zaka ce wahabtu, na baka, kamar hiba, kyauta, to sai ka ambaci sadaki a gaba. In ka ambaci sadaki yayi. Wa fi wahabtu bi sadaqin. Ina fata an gane ya jama'a.
Na'am.
Wannan duk ana yi ne don a nuna mana aure ana yin sa ne na har abada. Duk wanda ya yi aure da niyyar saki, to bai yi aure mai kyau ba. Duk matar da aka baka wai auren wata ko shekara ko auren mako, wai don tsabar barna har da auren awoyi. Idan aka samu ciki, aka rabu, an ce an gama, a shi kenan aure ya kare. Aka samu ciki, wani ma ya sake aurenta, ba sani ba. In aka samu ɗa, nawa a cikinsu?
Macala.
Kama cala.
Macala.
Yanzu ƴaƴa ga uba, ga uwa, ga ƙani, ga wa, ga baffa, ga kawu, ya aka ƙare da ƴaƴan? Wani ƴaƴan da aka yi ba san ubansu ba. Wa zai musu tarbiyya? Saboda haka a guji wannan ra'ayi na Shi'a, wai auren mutu'a. Sun ruɗi samari da yawa.
Sosai.
Eh, wasu ma samarin da wannan suke tafiya Shi'a.
Shi ne.
Wai akwai auren minti 1, akwai auren awa 1. Allah ya sauke.
Amin.
Ta wannan ita ce siga, kuma siga ya jama'a a aure ana so a yi ta fauran. In aka ce an aurar maka, take ka ce na karɓi auren. Idan da za ce an aurar maka, sai ka ce ka na aurar maka akan sadaki 100,000. Sai ka ce kai, ya yi yawa fa, bari mu je mai shawara.
Na'am.
Kuna ji?
Na'am.
Da ka tafi baka dawo da wuri ba.
Na'am.
Sai ka dawo ka ce to na yadda. To baka da aka ce an yi ya ɓaci, sai dai a sake faɗa ko kuma a ki faɗa. In ba a so a aure maka sai a ce a an fasa, tunda baka ce ka karɓa ba, ka tafi shakku cewa za ka je ku yi shawara. Saboda haka aka ce fauriyan. Imamu Khalil da sharhi sa Jawahir Ikilil duk sun yi wannan bayani cewa fauriya ake so. An baka aure, na karɓa. Dama sai ka shirya kafin ka zo. Allah taimake mu.
Amin.
To shine ya ce mana, wa hiya awwalu man mata, ko ba haka ba? Wa kana tazawwujuhu sallallahu alaihi wasallam bi Zainab sanata 5 min al-hijra. A shekara ta 5 ne bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Zainab. Kun gane? Wakila sanata 30 ko shekara ta 3. Wa hiya awwalu man mata ba'dahu sallallahu alaihi wasallama min zawjatihi sharifat. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin matansa Zainab ce ta fara rasuwa. Rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anha. Na'am. Matat ba'dahu bi 10 sinin, an 53 sana. Ta rasu bayansa da shekara 10. An gane ko? Kuma ta rasu tana shekara 53. Fatazawwajaha wa hiya bintu 43 sana. Ya aure ta tana da shekara 43. Wa lahu sittun aw tis'un wa khamsuna. Yana da shekara 56 ko 59. Wa aulama alaiha bi shatin. Yayi walima a auren Zainab, ya yanka akuya. Wa at'ama al-muslimina khubzan wa lahma hatta tarakuhu. Ya ciyar da mutane nama da biredi sai da suka bari. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake son a riƙa walima jama'a, ba yawan daura aure ba, walima.
Na'am.
Ko ba haka ba jama'a? A daura aure 20 walima ba ta hubi ba ko uku. Don Allah jama'a, a riƙa raya wannan sunna mana. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yar akuya da za ka yanka? Yar akuya ma ka ce. Allah taimake mu.
Amin.
To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi walima. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi an Anas. Amaraka Allah subhanahu wa ta'ala bi hadha zawaj. Allah ya umarce ka da wannan aure na Zainab likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaj adiyaihim. Don kar ya zama damuwa ga muminai nan gaba idan an ce su auri 'ya'yan ko matan waɗanda suka yi mai da ɗan wani naka da su. Wanda kai mai da ɗan wani naka da shi in ya saki mata za ka iya aura. An yi wannan ne don kar musulmai su damu in sun zo an ce su auri irin wannan. Ya halatta, an ɓata abin a aikace.
Na'am.
Idza qadaw minhunna watara, in sun gama bukatunsu da su. Li zawali hukmil jahiliya fi tabanni, don an gusar da hukuncin jahiliya na tabanni, wa baqa'i hukmillahi, da kuma wanzuwar hukuncin Allah. Wa kunta takrahu zalika.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kasance da kana kyamar haka. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah kuma ya kasance abin aikatawa ne, mawjudan fil kharij la mahala, wato ba makawa, al'amarin Allah mai aikatuwa ne. An gama wannan, an rufe babin.
Na'am.
An hana tabanni, wanda kuma ya yi, to wannan mutum ba ɗansa ba ne, in ya saki mata zai iya aura, amma ɗan cikinka in ya saki mata ba za ka aura ba.
Na'am.
To mu je malam.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Na'am.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na'am.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana ala nabi min haraj.
Na'am.
Babu wata damuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma farada Allah la, a cikin abin da Allah ya farlanta masa, ya wajabta masa, min zawaji Zainab, na auren Zainab, li yubtila bihi al'adatil jahiliya, don Allah ya bata al'adun jahiliya. Sunnatullah, wannan hanya ce ta Allah. Ai ka sunnatillahi nusiba bi naz'il khafid, amma an ce sunnata an masa fataha dan me? Bi naz'il khafid, dan an cire harafin jarra din. Da ka sunnati, alkafu harfin jarra ne, to sai aka cire shi sai ya zama sunnata. To a kaddarawa ka sunnatillahi, kamar yadda hanyar Allah take, fil ladina khalaw min qablu, wato kamar yadda sunnar Allah take ga waɗanda suka gabata kafin kai, min al-anbiya, ina annabawa, fi ijadi ashiya alaihim, wurin samar da abubuwa a gare su, liyakunu qudwatan wa uswatan li umamihim, don su zama abun koyi da al'ummarsu. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah ya kasance hukunci ne abun hukuntawa, ay maqdiyan la makhraja anhu, abun hukuntawa ne babu fita daga hukuncin Allah. To mu je.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Na'am.
وكفى بالله حسيبا.
Alladhina yuballighuna risalati llahi, waɗanda suke isar da saƙonnin Allah, wa yakhshawnahu, kuma suke jin tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Ai fala yakhshawna maqalatan nasi, ba sa jin tsoron maganar mutane, fi ma ya ta'allaqu bitablighi, abin cikin abin da ya rataye da isar da saƙo, ba sa tsoron kowa sai Allah. Falyu'min Man sha'a, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Suna isarwa su ce wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama ya butulci ya kafirce. Wa kana wa kafa billahi hasiba. Masu irin wannan to lallai su ne masu cin nasara. To Allah subhanahu wata'ala ya isa zama mai kididdiga, mai karewa, mai kiyayewa. Ai hafizan lahum, mai kiyayewa gare su. Fala yasilu ilaihim nasu bi darar. Masu kiyaye wannan dokoki mutane ba sa iya kai musu cutarwa wal aza ko kuma wata cutarwa. Wala tu'athiru fihim, ko an yi ma ba zai tasiri a cikin su ba.
Na'am.
Matukar sun riƙe umarnin Allah suna isar da shi.
Na'am.
To mu je.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Na'am. Zaidin shi ba baban Zaidu ba ne.
Na'am.
Ai walidahu, shi ba mahaifinsa ba ne, minan nasabi, na nasaba. Wa qad abtala Allahu tabanni, Allah ya bata mai da dan wani naka. Walakin sai dai kana Rasulallahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa ne. Fala yakunu lahu ibnun rajulun ba'dahu, ba shi da wani ɗa namiji bayansa. Ɗansa namiji ya rasu tun kafin Annabi ya bar duniya, Ibrahim. Saboda haka ba shi da ɗa namiji. Khatama bi fatahi atta'i khata, ai ka alatil khatmi, kaman marfi na rufe abu. Da aka zuba annabawa, aka zuba annabawa, aka zuba annabawa, sai aka rufe da manzon Allah Sun kare na ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na ai khutimu bihi, an cika annabawa da shi. Wa quri'a bil kasri khatimi. Idan an ce khatimi, akhiruhum, ba abin rufewa ba, ba murfi ba, na ƙarshen su. Idh law asha lahu ibnun, da a ce ɗansa namiji ya rayu, la ja'alahu nabiyyan, da Allah ya sa shi annabi shi ma ɗan.
Na'am.
Wa yukrimuhu bihi kama akrama Ibrahima, sai Allah ya ƙara mutunta manzon Allah da sa ɗansa ya zama annabi, kamar yadda ya girmama Ibrahim ɗansa ya zama annabi. Ko ba haka ba? Allah ya girmama Annabi Ibrahim ya ba shi ɗa Isma'ila annabi, wa Ishaq ya ba shi ɗa Ishaq annabi, wa Yaqub wan nabiyina min ba'di. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama akramu min Allah min Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallama karimcin da Allah ya yi masa ya fi na Ibrahim. Amma duk da haka, tunda ba shi da ɗa namiji da ya girma tare da shi, babu shi da ɗa annabi.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kuma Allah shine mafi sanin komai. La'alla da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu ɗa namiji, to in ba sa'a ba sanadin batan wasu kenan.
Na'am. Na'am.
Eh.
Lallai.
To da haka, to ga jikokinsa ma ana bata, ga jikokinsa ma, jikokin ƴaƴan ƴa, ƴaƴan ƴa ana bata da kama kafa da su. To da a ce akwai ɗa ko ɗan ɗa, da an kama kafa da su fiye da ƴaƴan ƴa mace. Ko mu gane ba?
Mun gane ba.
Allah shine alimul ghaibi. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masani ne da dukkan komai. Minhu bi an la nabiyya ba'da. Daga ciki Allah ya san ba annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka babu dan sama annabi.
Na'am.
Fa hadhihi akhiru risalatin, wannan ita ce ƙarshen sako. Fala budda an yakuna bina'uhu ala aslai ususin baqiya bi baqa'i zaman. Dole ya zama foundation na wannan gini na annabcin ƙarshe ya zama baqiya bi baqa'i zaman, Mai wanzuwa ne matuƙar zamani ya wanzu. Wa fi kulli makani, kuma ko ya isa kowane wuri. Wa idza nazala sayyidul masih, idan sayyidina Masih ibn Maryam ya sauka, fa innahu yahkumu bi shari'ati nabiyyina Muhammadin. Ba zai zo da sabuwar shari'a ba ne, zai zo da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi aiki.
Na'am.
Wa ma yahkumu bihi Isa, abin da Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam zai hukunci da shi, mimma ya khalifu shari'atana, daga cikin wanda suke saba shari'ar mu al yawma a yau, min wada'il jizyati, kaman ajiye jizya, wa adami qabuli ghairi islam, da karɓan abin da ba, rashin karɓar abin da ba musulunci ba, wa nahwi da makamantansa, mimma jaa fil ahadisi, daga cikin abubuwan da suka zo a cikin hadisai, in sahhat, in hadisan sun inganta, fa huwa shar'un li nabiyyina inda nuzuli Isa alaihi salatu wassalam. Waɗannan duka shari'ar mu ce inda nuzuli Isa, a lokacin da Isa ɗan Maryam ya sauko, alaihi salatu wassalam, amin tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Isa, su tabbata ga Annabi Muhammad. Mu addininmu ya yadda da annabawa duka, ko ba haka ba? Har ma idan da za ka ɗauke ɗaya ka ce ban da shi, to ka ɓata addinin duka. To kaga namu shine wanda ya game gaba ɗaya ko? Don a na wasu akwai wanda ba su yadda da shi ba na ƙarshen. To da wanda ya yadda da duka, da wanda ya yadda da wani banda wani, wanne ya fi samun ladan? Da mai sallah sau 5 a yini da dare, da mai zuwa gun ibada sau ɗaya a mako, wanne ne ya fi kusa da Allah?
Sau biyar a wuni da kwana.
Kai, mu riƙe musuluncin nan da kyau jama'a. Wallahi inna dina inda Allahi la addini karɓaɓɓe a gun Allah shine musulunci. Ka san wasu na kasada, to ba san dai inda rabon yake ba. Don akwai masu raba dangi a ce kuku yi nan, wannan su yi nan, wannan su yi nan, wani inda ta sha sun samu riba. Har yanzu ba su gane ba ko? Har yanzu ba su san na Allah ba? Wai a raba kafa, a zuzzuba ko ina, wai ko ina in aka je can, wai inda aka ce su ne da gaskiya, to suna da mutum a wurin. Kaji ba jama'a, akwai musulmin kirkin da zai yi haka? To Allah kare, Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Yawwa, wannan guri inda aka ce wadu'ul jizyati wa adamu qabuli ghairi Islami.
Dukkan su shari'ar mu ce in Isa ya sauka.
الله أكبر، الله أكبر.
Ka gane, akwai abubuwa waɗanda ake ganin kamar sun saba wa shari'ar mu, amma in Isa alaihi salatu wassalam ya zo, zai bi kansu su ma su zama shari'ar mu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Akwai wani? Bismillah can.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ban ji ba. Na'am. Aka zaɓi? Kamar yaya? Faɗa mun ji. To momi, in an san ita ce momi kuma ita za a ɗaura a wurin yayi. Amma momin nan me wa aka yi koyi da shi?
Maman mamanta kenan.
Eh?
Maman mamanta kenan.
Me?
Mamar mamanta. Lakabi aka yi.
Maman mamanta?
Eh. Me sunan mamanta ne ba?
Ita ce momi?
Eh. Maman mamanta.
Me?
Eh.
To, lakabi ne kenan ko? Lakabi. Lakabi ya halatta in bai saba shari'a ba.
Kamar ummi ne.
Yawwa, amma in ya saba shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana goge lakabi da suna in sun saba wa shari'a. A shamsul haqqi, a shamsul dini, a ziyaul haqqi, waye wannan duka ana canja shi.
Ba yana nuna alfahari. Na
Assalamu alaikum. Akaramakallahu, na ji an yi bayani dangane da ɗaura aure in an samu waliyi da wakili mutum biyu, aka samu mutum biyu.
Da mutum su biyu waɗancan da mutum biyu, huɗu kenan.
Eh, aure ya yi.
Eh, sosai ma.
To ashe kenan yanzu akwai wasu mutane suna yawo suna cewa gayyatar ɗaura aure sabuwar bidi'a ce kenan, suna da gaskiya akan magana?
Ƙarya suke yi.
Na'am.
Wanda duk ya ce gayyatar ɗaurin aure bid'a ce, ƙarya yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fastakthiru min ash-shuhudi ka 30 wa 40.
Na'am.
Me yasa aka ce a sa ɗaurin auren a masallaci?
Na'am.
Domin me? Don idan biyu ne shaidun sai adalai. To a maimakon kai ta neman jama'a waye adali waye adali, sai ka ce duk jama'a a zo. Shikenan, ba ruwanka da cewa sai adali.
Cikin su ne za
Ina fata ka gane.
Na'am.
Saboda haka suna barin jaki suna bugun taiki.
Na'am.
Su tsaya su yi wa mutane wa'azi, su koya mutane alwala da sallah da ibada, su nuna mutane tauhidi. Sun tsaya suna kale-kale. Wa alaikum salam.
Akaramakallah, tunda na yi magana kamar sadakin nan za a iya yarjejeniya a baki. Idan aka yi wa'adin kamar aka ce an yi a shekara 3 ko shekara 2.
Yayi.
Idan lokacin kuma ya ba a bayar ba.
In dai ba sun mutumin yana ga cewa watakila zai mutu, saboda watakila ya kamu da ciwon da ake ganin baya mutum baya shekara in ya kamu da shi.
Malam, idan kuma lokacin ya yi ba a bayar ba a matsayin auren?
A wajibi ne a bayar. Ai in mutum aka bi shi bashin sadaki in bai biya ba, sai matar in dai lokacin biya ya yi sai ta kai shi gun waliyinsa, wakilinsa, ta ce bai ba ta sadakinta ba har yanzu. Su za su yi zama su tilasta shi ya ba ta. Idan ya ƙi ba ta, ta samu dama ta hana shi kanta sai lokacin da ya biya. Ka gane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ƙarin bayani ne nake so a yi wa 'yan uwa da kuma iyayenmu dangane da harkar auren.
Eh.
A halin yanzu a irin yadda ake auratayya, akan in za a kai kayan aure haka gidan iyayen yarinya, akan ɗauki motoci da yawa haka, a ɗauki motoci da yawa.
Eh, gaskiya.
A irin wannan kuma idan yarinya ba ta samu wannan ba, a dalilin hakan auren yana ɓaci, sai ya zamo ta je ta ba ta son miji.
Saboda ba a tari mutane an kai kayan auren ba.
Saboda mutum bai ɗebo motoci ya kai kayan auren.
Ka san shaidan ba kyau. Shaidan ba kyau. Kaga da taron da ake wurin bikin auren ne kawai. To yanzu shaidan sai ya kirkiro wa mutane wani sabon abu. Wai kayan auren da za a kai sai an nemo motoci da yawa a zuba kayan auren a ciki, a yi jerin gwano, a kunna wutar motoci ba a tsayawa. Ni na ga wanda suka ƙi ta suka zo su buga min. Ni na ɗauka mutum ɗaya ya wuce tun da hannuna ne kawai sai suka yi ta wucewa. Allah kiyaye mu. To wannan abin da ake yi har ma ya zamanto kamar yadda ka faɗa, in wata ba a yi mata haka ba ta ce an walakanta ta, saboda haka auren ma ya ta tangarɗa, in ba sa'a ba ya mutu.
Ko kuma kaji
Wannan masifa masifa ce. Akwai bayanai da yawa akan bukukuwan auren, insha Allah ko darasi na gaba zan sake in faɗa. Kun ga irin wannan reception da ake yi da uwar miji da uwar amarya da abokai da waye, sunan mai abin dina wai
Dina. Liyafa.
a je a yi rawa, a yi rawa don tsabar rashin kunya. Ga mata ga uban ga uwar. Agunwa aka koya a gun Yahudu da Nasara, kuma ana nan ana ta yi. Ya ga mutum musulmi ficecce ya yi aure, yar ma sai ta yi rawa a gaban mutanen kirki da rashin kunya. To wannan yana buƙatar a yi wa'azi na ƙasa a kansa.
Gaskiya.
Kuma malam ya sa wa'azi an fara a wa'azin da aka yi ɗin nan na Abuja. Kafin Abuja ma a riɓa ma an yi ta.
A riɓa ma an yi. Ya ce a yi wa'azi in yanzu za ka hau mumbar, ya ce to kaza da kaza za ka lura da shi. To gaskiya yana cikin miyagun abubuwa da muka kwaikwaya a gun waɗanda ba musulmai ba. Ba za mu yi irin na annabin ba. In bikin kake so ka tara mutane ka ciyar da su abinci. A yi addu'a ma da miji da amaryar, a faɗakar da su zamantakewar aure. Bai fi wannan ba. Da wasu kuma matan sun fi ƙarfinsu, ko baya so sai ta je, don shi ne matar ita ce mijin. Upside down. Wa alaikum salam na ƙarshe.
To malam, ni fa ina ganin kamar maganin wannan dan wa'azi ana dubawa. Maganin sa al'umma na anguwanni ko na gari su ringa ƙauracewa biki da aiki wannan. In aka yi ƙauracen, tun da ƙauracen yana da amfani, to maybe in ya ga an ƙaurace masa a kowane irin abu gwargwado, to ala zai kawo gyara.
Shi ne wa'azin.
Amma wannan Allah zai sauka.
Eh, gaskiya ne. Don dama idan kana son a daina abu, farkon kana da iko ka hana da ƙarfi. In ba ka da shi ka yi magana wa'azi. Wa'azin nan daga cikin hikimar wa'azin da za a yi bisa shawararka har a ci a riƙa faɗa mutane idan an yi irin wannan abin kun musu wa'azi sun ƙi, ɗan sai a ƙaurace. To ai matsalar ita ce nasu ya nasu za su yi su kaɗai, mu kuma ba masu a yi ma duka. To amma dai wa'azin ai za mu yi ta yinsa har ya kai ga kunnen wadda baya kusa ma. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ne? To, bismillah.
Ya jima.
Malam, abin da yake faruwa laifin a mu ne, mu ne muke tabbatar da laifin a wajen mu. Ina na aurar da 'yata guda 10 a yanzu hakan nan. Ba a ɗaukar ba a gayyan ɗaukar aure a gidana, ba a kaiwa aure a gidana, duk ma neman zancen ba babu. In an san za a yi tara ma a fara. Kuma mata na ba za su yarda ba, sun yarda sun yi ba. In sun ce za su yi sun gari ba za su yi. 'Ya'yana ba sa zuwa wajen neman mata kuma ba a yi a
Allah saka abin da Alhaji Idi yake faɗa yana da kyau mu ɗin. Ko? Ya ce mu ɗin mu tsare abin. Ya ce ya aure da 'ya'ya guda 10. Ka san dai ba ɗan dagaji ba ne a aurarwa. Ko? Ya ce ba a yi masa irin wannan shirman ba. Saboda me? Saboda ya hana. To gaskiya wani lokacin mu ne muke sakaci. Su kuma fa mata fa wallahi idan ka bar su, wani faɗa ma komai karatunta a hankali a hankali sai a sukurkuta maka abubuwa. Duk abin da ka hana a riƙa dawo da shi. Allah ya sauke.
Malam, ko ni na aurar da uku banan nan, amma ko goron ma gidan sai na ce kar a kawo.
To, dai ko kwaikwaya irin na sunna ɗin, idan Allah ya taimake mu na bayan mu za su bi. Amma ana tafiya abu na baya yana warwarewa, munin sama ya fi na gaban. Eh? Ana irin aure irin wannan jerin motocin aka je aka yi haɗari, aka yi mugun haɗari irin wannan, don suna ganganci wani sun tafi kaiwa kayan aure. Haɗari an yi haɗari an mutu ba. To, in ma amarya bata mutu ba, in wasu suka mutu ai an yi asara. Allah ya sauke.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى